Wai wani shugaban lauyoyi ne yake cewa wai a bar magana buɗe littafi. Ku je ofishin kowane lauya, kowane lauya ku je ofishinsa, za ku ga ofishin yana cike da littattafai.
Shi banda na san akara makalla ka ce da cewa kowa.
A banda wannan lauyan?
Shi ce ba buɗe littafi, shi shari'a da.
To shi wannan irin jakin lauya ne wannan.
Haka yake yi ba littafi.
Ku 'yan ɗariƙa, saboda Allah ya toshe muku basira, ana ɗan nemo lauyoyi masu hankali da sanin shari'a. Ku je ku nemo wannan jaki. Ku nemo wannan jaki wai shine shugaban lauyoyinku. Ku je ofishin kowane lauya a Najeriya, da musulmi da arne, ban cire muku ba.
Kore ko.
Ku je ku ga yanda suke sayan littattafai da na addini da jaridu da waye. Ba wanda ya san darajar abin da aka rubuta aka ajiye irin lauya. Duk duniyar Najeriya ma ba wanda ya san darajar littafi irin lauya.
Wani lauyan?
Lauya fa mai hankali, ba jaki.
So da kada wannan ya shiga.
A wannan ba zai shiga ba.
Yawwa, Yawwa.
Haba malami. Yanzu wannan wai lauya ne yake kira. Kai jama'a, bari ku ji fa. Abin fa kama fa abin nan almara, ni da naje sai da na tsaya.
A kwanan ka ɗaya kana ji.
Na ƙara saurare, na ce kai.
Wannan kalaman Kira wannan mutumi a tsitsiye shi ba mu a kira wannan mutumi a tsitsiye shi ba muƙabala za a yi ba.
Bari ku ji. A'a, a titsiye shi to da duka ko me?
Haka ji.
A'a, a titsiye shi ko ba muƙabala ba. Ni ban sanya wani titsiye za a yi ba muƙabala ba.
Shi tsiye na ɗauka shi ne a zaunar da ni malam. Ka ce da ni kawo dalilan ka.
Kawo dalilan ka Shi ne abin da muka fahimta.
Sai ta buɗe littafi ina nuna ko? Ba shi tsiye ba.
Ni fahimta ta kenan.
To shi me ma'ana Shi ba ma'ana tsiye shi ne ta dukansa da manya.
Ko akwai wani tatsiye ne, Habibu? Eh.
Ta itatuwa.
Ko a tara mai yan daba su yi masa duka shine titsiye. Shi wannan lauyan naku jaki, yan ɗariƙa. Yan ɗariƙa, shi wannan jakin lauyan naku, shi me ya fahimci titsiye? Wai a titsiye amma ba littafi za a karanta ba, ba kuma hujja za a nema ba. A yi titsiye amma ba littafi ba, ba a buƙatar littafi. A yi titsiye kuma ba hujja za a nema ba. Allah da iko yake. Titsiye. Kaga wani titsiye sabo.
Ba kuma debate za a yi ba, ba muhawara za a yi ba.
Ba debate ba, ba muhawara ba.
Ba debate ba, ba muhawara ba, ba maganar hujja, ba maganar dalili, amma a yi titsiye. To wallahi yan ɗariƙa dai ku kama shi da duka kawai, wannan shine titsiyen kawai da zai iya ɗaukan wannan ta'arifin na lauyan ku.
Amma akwai wani.
Ga wani titsiye, ba muhawara ba, ba debate ba, ba za a buɗe littafi ba, kuma titsiye za a yi. To kaga da rufe mutum da duka.
Kawai ni in an zaunar da malam lawan ka san me kai ya zo da littafi shine matsalarsa.
Eh? Kar a kawo littafi.
Yawwa, sannan kada a ce me zaka
Yan ɗariƙa, me yasa kuke tsoron littafi? Yan ɗariƙa, me yasa kuke tsoron maganar littafi har kuka kimsa wa lauyanku cewa ya zo ya ce za a yi debate, za a yi tsiye amma ba littafi ba hujja? Allah da iko yake, kun ji ba? Kun ji fa wani ikon Allah.
Kalaman da ya faɗa a tambaye shi, shin daidai ne a jingina su ga janibin Annabi?
To yanzu in daidai ne, ta ina zan ce daidai ne? Kawai in faɗa da baki ba sai na karanta ba? Daidai ne, ana neman a san abu daidai ne ko ba daidai ba ne. Yanzu ba komawa za a yi a karanto daga littafi ba?
A'a.
Ku ji, wai za a tambaye shi kawai daidai ne ko ba daidai ba ne, amma kada a zo da littafi. Kai, amma wannan jakin lauya naku, Allah kai.
Ya haƙuri.
Tambayar da za a mai ba magana za a zo a yi ta sharhi da bayanai na littattafai ba, a'a, daidai ne a jingina a
Ba magana za ta sharhi da bayani.
Ba magana za a yi ta sharhi da bayanai da littattafai ba. Kawai a ajiye littafi, a nemi abun duka a ce masa daidai ne.
Na gane fa me yake.
A nemi abun duka kawai a ce masa abin da ka faɗa daidai ne, sai a rufe shi da duka. Amma kada a zo da littafi bare a bashi damar ya karanta ya yi bayanin mai littafin ya kusa. Dan Allah jama'a, tun da Allah ya kafa Najeriya 2000 da abin nan 1990 nawa aka kafa Najeriya? Tun da aka kafa Najeriya.
Yanci dai shi ne 96.
To 1960, tun daga 1960 zuwa yau, dan Allah an taɓa yin wani abun kunya a tarihin Najeriya irin wannan da 'yan ɗariƙa suka yi? Eh? Kai, kafin 1960 ma, kafin ma turawan su zo, an taɓa yin wani abun kunya da aka rubuta a tarihin Najeriya irin wannan na 'yan ɗariƙa?
Kai dole
A yi tsiye amma wai kada a zo da littafi. Wannan wani irin tsiye ne na jahilai? Kuma wai wannan shine lauya a cikinsu. Lauya fa malam, an san mutum ne fa mai hankali, mai ilimi, wanda ya san abubuwa, matsaloli ana bullo musu ne ta mahanga ta ilimi don a warware su. In fa aka ce ma lauya, haka za ka yi tunani.
Ma ba sai wannan zai da.
Ni dai duk lauyan da na sani, duk ofishin lauyan da na sani, zuwa nake tar da shi cike da littattafai. Har abin yakan ban sha'awa in tashi ina duddubawa. Kantan littattafai nake tararwa. Musamman littattafan abin nan malikiya. Saboda kotunan shari'ar musulunci na arewacin Najeriya da suke aiki da mazhabar malikiya. Galibin manya-manyan littattafan malikiya wasu a ofisoshin lauyoyi nake ganin su. Saboda lauyoyi sun san darajar littafi, sun san darajar buɗe littafi, sun san mahimmancin littafi. Amma wai wannan jakin, wai 'yan ɗariƙa suka samo, wai yake wa duniya jawabi, za a yi wani tsiye amma ba a buƙatar hujja, ba a buƙatar debate, ba a buƙatar muhawara, ba a buƙatar littafi, amma kuma wai tsiye za a yi.
To wallahi sai dai kawai in ku zo ku rufe mu da duka, 'yan ɗariƙa. Wallahi sai dai kawai ku zo ku rufe mu da duka. Amma ni ban san wanne irin tsiye ne zai amsa wannan sunan da kuke so ya amsa ba. Tsiye ba littafi, tsiye kada a zo da littafi. 'Yan ɗariƙa, me na tsoron littafi? Kawai iya tambayar mu kenan. Menene yasa kuke tsoron buɗe littafi? Me yasa kuke tsoron a ce wai wannan magana za a warware ta irin salon da muka yi muku? Mu haka muka yi muku, haka muka yi muku. Yanzu wannan amala ku kasa mana mu'amala da irin wacce muka yi muku, ku kasa mana mu'amala irin wacce muka yi muku. Ku duba ku ga dai irin adalcin da muka yi muku. Ina nufin lokacin da ɗan da kuka haifa, lokacin da ɗan da kuka haifa yayi katobara, yayi miyagun maganganu, aka kama shi, ya ce kore su yake. Aka ce to an ji, yanzu abu ɗaya ake nema a wajen ka, nuna inda waɗannan maganganun suka zo, a ina maganganun suka zo har ka ji cewa akwai buƙatar a kore su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shike aka je aka yi lodin littattafai 500, ashe ko ɗaya ba zai iya karantawa.
Ya tashi aka bai masa tashi daga majalisar.
Kuma Kuma da aka gama aka sake yin lodin littattafan nan 500, aka sake mayar masa gida. An ɗauka karantawa zai yi fa, aka kwaso aka zo. Wato an ɗauka Abdul Jabbar littattafan nan da ya tara su 500 ya dinga a yi musu alama, kamar an yi zo zai buɗe ya karanta. Aka ba da motar gwamnati aka kwaso littafi 500 aka kawo, ashe ko ɗaya ba zai karanta ba. Yanzu mu kuma tunda kun jefo mana irin wannan tuhumar, kuna so a yi duro, kuna so a farke, tunda kun jefo mana irin wannan tuhumar, me zai hana ku yi mana irin abin da muka yi muku wancan karan? To kun ɗauka ita gwamnatin nan, wato ita ma gwamnati ce irin wannan jakin lauyan naku? Kun ɗauka ita gwamnati za ta zama irin wannan jakin lauya? Ai gwamnati an kafa ta ne da ilimi. Gwamnati kuma waɗanda kuke gani suna riƙe da shugabanci ba su samu shugabancin bisa ga jahilci ba, ilimi ne ya kai su ga wannan matakin. Ina fatan kuna fahimta, yan ɗarika. Da haka wannan yunkuri da kuke yi na ku tirsasa gwamnati, wannan yunkuri da kuke yi na tirsasa gwamnati, gwamnati ta yi muku abin da kuke so, yan ɗarika ba zai samu ba, ba zai samu ba. Abin nan da kuke gudu, dole dolen dole, ko ba kwa ƙaunar Allah, sai an yi abin nan da ba kwa so. Karanta littafin nan sai an zo da littafi, hujja ɗin nan sai an kawo hujja, a buɗe littafi a karanta ɗin nan dolen dole, ko kuna ƙaunar Allah ko ba kwa ƙaunar Allah, to wallahi tallahi babu wani tsiye da za a yi wa mutum da madoki. A tsiye ana yin sa ne da hujja da littafi da bayani. Wannan jawabi kuma da ya fito daga bakin wannan jakin lauya naku, abu jawabi ne wanda ya kamata ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano da ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ya kamata su fito su yi Allah wadai da wannan jakin lauya, su kuma bayyana kai a yi ma bincike a kansa ma, wai da gaske ne lauyan ne, yana da koda takardar tsire ce da ta nuna cewa yayi karatun lauya. Ni ban yadda wannan ya taɓa yin karatun lauya ko na minti ɗaya ba. Ni ban yadda ba. Ina da alamar tambaya, a ɗora min alamar tambaya akan wannan jakin. Wannan jakin ya taɓa yin karatun lauyanci? Wannan lauya ne zai ce a zo a zauna, wai ba a san hujja, ba a san dalili, kada a buɗe littafi, a yi tsiye kawai da ka, wai a gane abin daidai ne? To ta za a gane abu daidai ne? Da tunanin wa za a auna? Da naka tunanin, tunaninka na 'yan ɗariƙa, tunaninka na mushrikai, tunaninka na wato masu dauɗa da ƙazanta ta miyagun aƙidu, tunaninka na dabbobi jakuna da ba su san addinin musulunci ba, ko da nawa tunanin tsaftataccen tunani da ya dace da Ƙur'ani da hadisi? Da wani tunanin za a yi debate ɗin? Da ya za a yi tsiyan ya kai jaki, ya kai jakin lauya? Da tunanin wa za a auna a gane magana daidai ce? Wai kawai a auna amma kar a kawo littafi. Dan Allah malaka, taɓa jin jaki irin wannan?
Ba za a samu.
Ni na haƙura, malam, ƙarasa wannan zaman.